Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki, kashi na 57 na marubuciya Ummi Khairat. Albarka mami ta shiga sa mata yayin da ko iya amsawa ba ta yi ba, har mamin ta umarce shi ya raka ta sashen su ya dawo su yi magana. Sai dai tuni ta tabbatarwa da mamin ba ma sai ya raka ta ba, ai za ta iya kai kanta. Ta sa kai ta fice daga ɗakin da sauri, zuciyarta kamar za ta tsago ta faɗo tsabar nauyi. Da ƙyar ta iya kai kanta ɗakin ta faɗa kan gado, wani irin numfarfashi kawai take saukewa don kukan ma ya gagara. Irin zafin da take ji a ƙirjinta gwara ma zafin ƙuna sau dubu da shi. Jujjuya kai kawai take don bata san irin tunanin da za ta fara ba. A can wajen su mami kuwa har sai da Kisna ta fice gaba ɗaya. Amma Saraki bai iya ya daina kallon ƙofar ɗakin ba, kallon sa mami take yi tana sake yardar makanta. Ba ƙaramin so ɗan nata yake wa matarsa ba, sai dai ba yadda za ta yi, ita ma ba a son ranta za ta shiga cikin rayuwarsu ba, sai dai ita ma Laila abar a tausayawa ce. Tsawon shekara guda da rabi tana zaman jiran shi, alhalin ba wai rasa masoya ta yi ba, ba kuma har zuwa yanzu tana da masu santa, ita dai ce kawai ba ta son su. Gaba ɗaya hankalinsa ya yi kanta cikin tunanin wani hali take ciki yanzu, wanda tun mami na jiransa ko zai dawo hayyacinsa da kansa, ta ga alamar hakan ba zai yiwu ba ta shiga kiransa. Da idanunsa da suka fara canja kala ya juyo ya dube ta, kana ya sunkuyar da kai, ajiyar zuciya ta sauke kafin ta fara magana cikin sigar alamun roƙo. Ka yi haƙuri Saraki, ba wai ina son shiga tsakaninka da matarka ba ne, sai dai na riga na yi alƙawari ba tare da sanin hakan na iya faruwa ba. Ku yi min haƙuri don na san ban yi daidai ba, sai dai don Allah kar ka ce ba za ka auri yarinyar nan ba. Ita ma kyakkyawa ce ko da ba ta kai matarka ba, kuma tana da tarbiyya har ma fiye da ita Sakina. Tuni ya katse mami jin za ta kawo wani abu dangane da labarin Kisna da ya bata. Mami ita ma fa ba ita ta zaɓa wa kanta waccan rayuwar ba, kuma ba wai 'yar iska ba ce, yanayin rayuwarta ne kawai irin na Turawa, amma ba yadda kike tunani ba ne. Ni na san ta sosai fiye da yadda ba a tunani. Akwai wacce za ta iya finta nutsuwa yanzu ko ina kuwa, don kin shaida hakan a 'yan mintunan da suka wuce. Murmushi ta saki ganin yadda ko jiran ya ji me za ta ƙarasa cewa bai yi ba, domin ya fara ba wa matarsa kariya. Ta ce, ka yi haƙuri Saraki, ni ma ba wai wani abu nake nufi ba, yanzu dai mu aje wannan a gefe. Za ka aure ta ne ko don maminka ko yaya? Shiru ya yi kafin ya gyaɗa mata kai, zuciyarsa na masa nauyi don ba wadda yake hangowa cikin ransa sai Kisna. Ji yake kamar tana zaune ta ƙura masa ido ta ji me zai ce, sai dai ba shi da wani zaɓi face na faranta wa mahaifiyarsa da kuma kare mutuncinta. Na yarda mami, don ba zan so duk abin da zai zubar miki da mutunci ba. Ya furta can ƙasa yana jin kamar ya ci amanar Kisna ne, don ya fi kowa sanin irin yadda take da kishi a kansa. Don a kan haka ne ma sai da suka yi faɗan da ba su taɓa makamancinsa ba tun yana matsayin direba ɗinta har ya zama mijinta. Duk albarkar da mami ke sa masa bai sa ya yi wa Kisna adalci ba har ya bar kilisar mami ransa a jagule yake. Ya daɗe a tsaye a ƙofar flat ɗinsu amma ya kasa shiga don bai san a wane yanayi zai same ta ba, haka kuma bai san me za ta yi a kai ba. Masallaci ya wuce jin ana kiran sallah azahar, ko da ya idar ya daɗe yana addu'ar Allah ya sassauta mata zafin kishinsa.
Ya mata dangana a ranta kamar wani ɓarawo haka ya shiga gidan da sanda. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya kai ɗakinsa ya maida ƙofa ya rufe. Wanka ya shiga ya canja kayan jikinsa zuwa marasa nauyi a zaman gidan kafin ya fito da yunwa yake ji. Sai dai cikin ransa yana gaya wa kansa yau kam ba zai samu abinci ba don shi da mami sun yi laifi duk da ba a san ran shi ba ne. Kayan abincin da ya hanga jere kan dining shi ya sa jikinsa ya sake yin sanyi ya kasa jurewa ya wuce ɗakinta. Kwance ya same ta sanye da drop da Jimmy Choo da wata top baƙi da kuma wani wando jeans mai kyau. Rigingine ta yi kanta na kallon sama ta saka filo ta danne fuskarta. Wani sabon tausayinta ne ya tsirga masa ya shiga taka ƙafarsa kan haɗaɗɗen marbles ɗin da ke malale a ɗakin har ya kai bakin gadon ya zauna. Ɗan rankwafawa ya yi kansa ya sa hannu ya cire filo ɗin a tausashe. Fuskarta ya shiga bi da kallo musamman kumburarrun idanun da ke rufe. Kallo ɗaya za ka musu ka san ba ƙaramin kuka ta sha ba. A hankali ta fara buɗe idanunta har ta buɗe su gaba ɗaya ta sauke a kansa. Ɗan yamutsa fuska ta yi jin kanta ya sara mata kafin ta miƙe zaune. Hakan ya kuma ba su kusanci sosai don yana rankwafan bai ɗago ba. Numfashi ya fesar tare da kautar da idanunsa ganin yadda ta kafe shi da kumburarrun idanunta tana bin shi da kallo musamman na tuhuma ko jin haushi. Janyewa ya zauna sosai kafin a hankali ya saka hannun shi ya riƙo nata. Lumshe idanunta ta yi jin kamar ya riƙe ta da wuta ne da ta yi. Kwata-kwata ba ta san wane yanayi take ji a kansa ba daga lokacin da ta baro ɗakin mami zuwa nata. Haushi, tsana ko kuma ƙiyayya ne take ji a kansa ta kasa ganewa. Kukan da ta yi kuwa yau Allah ne kaɗai ya san yawan shi don ba za ta iya ƙirga awannin da ta yi tana abu ɗaya ba. Sai dai duk da haka ba ta fasa yi mishi abinci ba. Tun a makon malama ta gargaɗe su da haka, wato hana miji abinci don kun samu saɓani. White coconut rice ce ta yi sai kuma salad sai kuma chicken wings da ta haɗa mai. Ta dai haɗa mai abubuwa da dama. Ta daɗe zaune da towel a jikinta cikin tunanin da ya zame mata aboki a yau kamar wadda aka raɗawa ta yi sauri ta janyo wayarta ta kira malama. Bugu biyu ta ɗauka don layinta ne na manya ba ta canja ba. Kuka ta fashe da shi lokacin da ta ji muryar malama na mata sallama. Cikin tashin hankali malama ta shiga tambayar abin da ya faru sai da ya ta kasa magana. Hakan ya sa malama ta shiga yi mata nasiha har sai da ta yi shiru ba ta kuma tambayar ta ba. Ta shiga jawo mata aya ta kawo mata hadisi da suke faɗar ribar ladan haƙuri. Sai da ta dawo daidai tukunna ta shiga sanar da malama abin da ya faru. Ita kanta ba ta ji daɗi ba kuma ta tausaya mata. Don kishiya abin akwai nauyi a zuciya. Banda haƙuri da lallashi har ta ɗan samu zafin da zuciyarta yake mata ya ragu. Wasu ƙarin dabaru malama ta mallake miji ta sake bata wanda so da ƙaunar mijinta zai ƙaru. Malama ta bata kafin ta ce ta dinga addu'a tana kai kukanta ga Allah tana faɗa masa duk damuwarta da sannu zai sama mata mafita. Wannan nasihar da shawarwarin su suka ba ta ƙwarin gwiwa saka kayan jikinta kafin ta nemi waje ta kwanta har ya shigo ya same ta. A hankali ya matse hannunta da ke cikin nasa yana saukar da murya tare da langaɓar da kai alamun ya yadda shi ɗin mai laifi ne. Ki yi haƙuri Kisna, ki yi haƙuri kin ji. Na sani ba a yi miki adalci ba sai dai ba yadda zan yi. Mami na ta fi ƙarfin neman alfarma a wajena balle kuma irin son da ta nuna mun ko a cikin 'ya'yanta ni na daban ne a wajenta.
Ba yadda zan yi in ƙi mata abin da ta buƙata, ki yafe min please. Wannan karon ko murmushin kasawar ta yi, sai dai fuskar ta ba ɗaure take ba, kuma ta yi ƙoƙarin ba shi amsa cikin dauriya. Kar ka damu, ni ba abin da aka yi min, kamar yadda na faɗa wa mami ne, ita uwa ce a wajenmu gaba ɗaya. Don haka sai dai ta ba mu umarni, ba wai ta nemi alfarma ba. Ka yi wa mami biyayya sai Allah ya dafa maka cikin al'amuranka. Ta wajena kam kar ka damu, insha Allah ba za a samu matsala ba. Yadda ya kafe ta da ido ta san zallar mamaki yake yi na yadda ta iya dannewa da haƙurarwa ranta tare da fin ƙarfin zuciyarta ta limshe ido ya yi yana fatan Allah ya ƙara mata dauriya don yanayin kan ba sauƙi ko kaɗan. Kin ga yadda idanunki suka kumbura kuwa? Kar ki kuma kuka please, ya faɗa yana shafa saman idanunta. Kuka kuma? Ni na yi kuka ne? Da aka mun me? Wannan kuma attarugu ne ya shiga min ido ina girki, shi ne ya ja ya kumbura, shi ne fa idona suka yi haka. Amma ni ban yi kuka ba. Shiru ya yi dan yanzu kam ya kasa magana ganin yadda take ƙoƙarin ɓoye masa damuwarta da nuna babu komai da ke damunta. Rungume ta ya shiga yawo da hannunsa a jikinta ta cikin wani yanayi da bai taɓa faruwa ba a tsakaninsu. Shiru ta yi masa tana sauraron abin da yake yi, sai dai jin yana neman wuce gona da iri ta maza ta janye jikinta tana sauke numfashi, kau da kanta ta yi gefe ganin yadda yake kallon ta kamar wani tsohon maye daga kwancen da yake. Ka tashi ka je ka ci abinci kar ya wuce, ta faɗa tana sauka daga kan gadon. Da ƙyar ya ƙwato muryarsa, ke fa ki zo mu je tare. Na ci nawa tun ɗazu, ta amsa shi tana shigewa toilet da sauri. Jikin ƙofar ta jingina tana sauke numfashi, idanunta a rufe, wani yam take ji a jikinta kamar har lokacin hannunsa na jikin nata. Ta daɗe a tsaye kafin ta matsa ta tsaya jikin miro tana kallon kanta sosai. A da tana cikin damuwar bai ɗauke ta matsayin mace ba, shi yasa baya nuna damuwar son jinta a tare da shi. Sai dai yau kuma da ya nuna buƙatarsa sai ta ji sam ba ta son hakan. Asali ma haushi ya bata, sai tana ganin kamar saboda zai yi aure ne yake son gyara tsakaninsu, don in waccan ta zo kar ta ce bai mata adalci ba. Cikin jin haushinta ta wanke fuskarta ta fita daga toilet ɗin. Ganin baya ɗakin ya sa ta wuce falo inda ta same shi zaune kan dining, sai dai bai zuba komai ba sai faman danna waya da yake. Bata ce masa komai ba, ta je ta yi serving ɗin shi sannan ta juya ta koma ɗaki. Da kallo ya bi ta har ta shiga yana tuno yanayin da suka kasance ɗazu, yanayin da bai taɓa shiga ba a kaf rayuwarsa, sai dai bai san me yasa ta dakatar da shi ba, wanda da ba don ita ba ya san ba zai iya dakatar da kanshi ba. Ranar da haka suka kwana ba kamar jiya ba da take cikin rayuwar farin ciki. Jiya ita ta bi shi ɗakinsa, yau kam ko tsayawa jira bai yi ba. Don ya san ba zuwa za ta yi ba, don haka shi ne ya bi ta. Ko da ya rungume ta da farko ƙwacewa ta yi, sai daga baya da ya kuma janta ta ƙyale shi. Ko da safe haka ta tashi gaba ɗaya ba walwala, yanayin da baya masa daɗi sam. Yau ma ta masa breakfast, coffee da pancake ne, sai French chips da egg sauce da ta mai, sai drink ɗin da ya fi so wato mango juice ta ajiye a kan dining. Wanka ta koma ɗaki ta yi tare da shiryawa cikin atamfa cikin biyu, ɗinkin riga da siket da ya zauna a jikinta sosai tare da fitar da duk wani shape na halittar mata.
Gaban mirror ta zauna ta gyara kanta ta ɗaure shi, sannan ta ɗaura ɗankwali a sauƙaƙe don tana ɗan koyon ɗauri a YouTube, ɗauri mai sauƙi. Irin kyan da ta yi ita kanta ta daɗe tana kallon kanta a mirror kafin ta tashi ta zura flat room slippers mai taushi ta fice zuwa falo. Tunda ta fito ya zuba mata ido kamar zai ɗauke ta da shi. Ya ɗauke ta ya gudu. Tasbihi kawai yake yi a ransa don bai taɓa ganin wanda atamfa ya karɓa ya yi wa kyau kamar ta ba. Zai iya rantsewa ita kanta ba ta taɓa masa kyau kamar na yau ba. Kasa haƙuri har ta ƙaraso ya miƙe daga zaunen da yake kan kujerar dining ɗin. A tsakiyar falon suka haɗu kuma bai yi wata wata ba ya ɗaga ta ya shiga juyi da ita cikin falon kamar wata ƙaramar yarinya. Sai da ta ji farin ciki ya rufe ta ganin yadda yake yabawa da shigarta. Sai da ya juyi da ita son ransa ba tare da ya kula makarar karyawar da suka yi ba tukunna. Dan yanzu ƙarfe 11:30 kafin ya sauke ta bayan ya gama wujijjiga ta, sannan ya ƙanƙame ta suka ci gaba da dariya. "Kin yi kyau Kisna," ya faɗa yana shafa gefen fuskarta. Murmushi ta saki tana jan hancinsa. "Kai ma ka yi kyau." Zaro ido ya yi jin yadda ta kira shi wai mutumina. "Da gaske kuwa ni mutumin ki ne?" Gyaɗa masa kai ta yi tana kashe masa ido. Lamarin da ya sa ya ji kamar yana yawo a iska. Ya ce, "Na gode matata, ke ce a sama, ke ce ta daban." Jansa ta yi ta zaunar kan kujera tana murmushi ta shiga serving ɗinsu. Tana gamawa ta nemi waje za ta zauna amma tuni ya ja ta ya zaunar da ita kan cinyarsa. Cokali ya ɗauko pancake ɗin ya kai mata baki ya gutsira. Ta gutsira ta shiga ci sannan ya ɗau kofi ɗin ya kai mata baki ta kurɓa. Ragowar ya ɗan ziraro ta gefen bakinta ya kai nasa ya shanye. Wani iri ta ji a tsigar jikinta. Shi kansa wani abu ya tsarga mishi da bai san menene ba. Har a haka dai har suka cinye abincin gaba ɗaya. Fruit ta yanko ta ajiye musu a gabansu ta zauna kusa da shi suka shiga kallon wani health program da kan dashen ƙoda da ake yi a Prime TV. Suna shan fruit ɗin suna hira tare da kallo. Kankana ɗaya ce ta rabu suka shiga rigirgen ɗauka. Yana samu ya ɗauka ya je ya ta riga shi samu ta jefa a bakinta, da sauri ya fusgo ta. Ta faɗo kan shi ya yi mata wani kiss wanda sai da ya ƙwaƙulo kankanar zuwa nashi bakin. Ita ma da sauri ta shiga ƙwatar na bakinsa. A haka abin nasu ya canja salo. Sun yi nisa sosai cikin yanayin, hakan ya sa ba su ji sallamar da ake ta dokawa a ƙofar falon nasu ba. Ita ce ta ji sallamar, don haka ta shiga kicin kicin son ƙwace kanta. Da ƙyar ta zame a jikinsa ta miƙe da sauri ta wuce ƙofa ba tare da ta kula ba da yadda rigarta ta yamutse. Tana buɗewa ta yi arba da Fadila da Laila tsaye a ƙofar. Murmushi Fadila ta yi mata, ita ma ta maida mata, yayin da fuskar Laila take nan a haɗe. Hannunta riƙe da basket. Wucewa ta yi gaba suka biyo ta a baya. Fadila ce a ƙarshe ta tsaya rufe ƙofar. Da sauri Kisna ta ƙarasa inda Saraki ke kwance tana masa magana ƙasa-ƙasa kan zuwan su Laila. A nufinta ya je ɗaki don daidaita mood ɗinsa, sai dai kamar wanda bai ji ba ya jawo ta kansa ya sake haɗe bakinsu. Duk yadda ta so ƙwacewa kasawa ta har ya mai isarsa, sannan ya sake ta ya miƙe tare da shigewa bedroom ɗinsa ba tare da ya dubi ɗaya daga cikinsu da ke tsaye kawunansa a ƙasa ba. Tsananin ɓacin rai ya rufe Laila ganin irin cin fuskar da ya mata, ita kuwa Kisna kunya ce ta kama ta, yayin da Fadila babu ruwanta da wata Laila da ke wajen ta shiga tsokanar Kisna.
Wani takaici ne ya kuma ciwo Laila jin yadda Fadila ke tsokanar Kisna da amarya ana amarci. Ita fa ba ta san kowa a gidan nan ba ta son kowa a gidan nan ya so yarinyar nan, don ita ya kamata su so tunda ita ce tasu kuma 'yar uwarsu. Amma shi ne daga samun Kisna har ta wani saki mata fuska don ta ma manta da cewa ai sun zauna tare a fat ɗin Fadila. Ƙarin baƙin cikinta shine ganin irin kyau da iya wanka da Kisna. Ita kanta inda za ta cire ƙyashi da hassada to tabbas za ta ce Kisna ta burge ta, bare kuma namiji, namijin ma kuma mijinta ta san dole ya yaba. Ƙurewar yabawa ai ta ga abin da suka yi ma a gabansu. Bata wani zauna sosai ba ta yi tafiyarta ba tare da ta yi wa Kisna magana ba tun shigowarta har fitarta, ita ma kuma bata nuna ta ganta ba balle ta tanka mata. Iya hirarta da Fadila ne da suka saki jiki da juna kamar sun shekara tare. Ragowar kayan breakfast ɗin su ta ɗebo Fadila ragowar pancakes ɗin ta haɗa mata da chips ɗin, kuma cikin ikon Allah sai gashi ta ci sosai don dama ta kasa cin abincin da ta girka a sashenta don dama har yanzu bata nemi wata mai aikin ba. Ko kallon basket ɗin abincin da Laila ta bari bata yi ba har Fadila ta tashi tafiya, lokacin tuni Saraki ya sake wanka ya fita. Fadilar ke sanar da ita wai basket ɗin abinci ne Laila ta yi wa Saraki da ta zo gaisarwa don ba ta zo yi masa sannu da zuwa ba. Amsa Fadila ta yi suka yi sallama ta tafi. Tana tafiya ita ma ta ɗau hijab ta saka tare da ɗaukan basket ɗin ta nufi fat ɗin Mami. Suna gama gaisawa ta miƙa wa Mami basket ɗin ta ce gashi nan girki ne ta yi mata. Sosai Mami ta yi godiya don ba ta tsammaci a yadda ta faɗa mata mijinta zai ƙara aure za ta sake kallon ta nan kusa ba. Ba ta bar kilisar ba sai da ta sa ɗaya daga cikin kuyangun Mami ta juya abincin ciki ta haɗa mata manyan warmers ɗin cikin basket ɗin ta ɗauka ta musu sallama ta koma. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.